Yanzu alal hali gaskiya da muka shigo wannan lokacin a yanzu, abubuwan nan cikin kaso 100, gaskiya ina cewa kusan kaso 90 yanzu farin jinin da adda Buhari a Najeriya a gaskiya saboda Allah ya ragu.
Ke alal haƙiƙa gaskiya farin jinin shi yana nan, saboda abin da ya sa na faɗa haka, tunda gaskiyar nan dai da ake tunani akan shi bata sauya ba, ana kallon shi a matsayin na mai gaskiya.
Gaskiyar lamari, farin jinin Buhari gaba ɗaya yanzu babu ko rabi a cikin abin da yake da shi da zuwa yanzu. Domin abin da mutane sun kasa idan su gani ga mulkin Buhari, wallahi dai ba su gan shi ba.
Farin jinin Buhari ya ragu, tsakanin da Allah ya ragu, saboda raguwarsa waɗansu mutane sun ɓata mulkin nashi, wasu kuma sun gyara mulkin shi.
A gaskiya al'amari, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, kamar yadda ya riƙe Najeriya, ina ganin farin jininsa ya ɗan ja baya kaɗan.
Farin jinin shi daga cikin kashi 100 yanzu ina sa rai ba ma kila ko abin da ba zai wuce kashi 70 ba daga ciki.
Gaskiya kamar farin jinin mai girma Muhammadu Buhari yanzu ya ragu ba kamar da ba, sakamakon yana da mutanen da yake tare da su wanda yake ba suka bai shawara ba, ko kuma suna bai shawara ne bai amfani da ita, ko kuma dai me yake faruwa dai mu talaka ba mu gane ba har yanzu.